Sannu sannu dai ɗan birni.
Bani tambarin ɗan birni da kare da bare baba are. Bani tambarin ɗan birni da kare da bare baba are.
Ku bani tamburan ɗan birni da kare da bare babare. Ku bani tamburan ɗan birni da kare da bare babare.
Sai inda lafiya aka noma, in babu lafiya sharagalle.
Mu doka tamburan ɗan birni da kare da bare babare.
In har da lafiya aka noma, in babu lafiya sharagalle.
Ku bani tamburan ɗan birni da kare da bare babare.
Sarki da lafiya yake sarki, in babu lafiya ko malle.
Mu doka tamburan ɗan birni da kare da bare babare.
Sarki da lafiya yake sarki, in babu lafiya ko malle.
Ku bani tamburan ɗan birni.
Wayyo Allah na.
Sannu.
Kai.
Kai ku mai gida, an banda abinka, me kai ka faɗa da shi har da kokawa?
Ke, mutumin la'ananne, mutumin da ya je yake leƙa ki.
Ka ga bayan da ya kumbura ma nan ba.
A kake taɓa, kake taɓa, kake taɓa. Wayyo Allah na, kake taɓa. Dukan yayi yawa.
Sannan mai guduma.
Sannan ku ɗan marka.
Eh, Allah shi ƙara lahiya.
Mai gida, na ce ba wannan masar da ka sa ake haƙa mana, injin da ta zamani ce irin ta gidan su Huwaila?
Awo, irin tatta ta zamani ta.
Eh, ita ce irin ta Suwaila ce, ita za a yi.
In ban da abinka, kai da kace baka san gidan Huwaila ba, ta yaya kai ka san irin ta ce har kake amsawa?
Yo, mai guduma, nuna mun zo mun kalla aiki, kuma aiki ya yi kyau. Yanzu za mu ƙara gaba mu je mu gani wasu guraren su ma mu ga yadda aka yi.
To ɗan marka, a Allah ina godiya. A ya utun kuza, na gode. Ina fatan kuma dai tunda dai yanzu an gina masan a gidana, na dai huta ko?
Yanzu wa gabayi ina zaune ƙofar gida kaka zo kaka gaya min alkhairin wa gaban ɗaki.
Eh, to ya udu Allah tunkuza, in an ji a gaida tsohuwar.
Sannu, Allah ya baka lafiya.
Ya kun gama ku sami ku saka ni ƙofar gida ko? Kuna ji?
To ku sauka lafiya.
Na gode.
To na ba ku lafiya.
Hankali oga. Ya hankali oga.
Kaga.
Wayyo Allah na.
Ka tsaya in shafa maka maganin a nan.
Dan Allah ki bari. Kai ki taɓa fuska. Haba. Duka a waje, duka a ciki.
A shafa maganin shi ne duka? In ban da abinka?
Wayyo Allah na.
To Allah ya kyauta.
Ai duk garin nan ba wanda ya ga illar masai iri na. Alkuranin Allah na da ku.
Gaskiya kam.
Yaron nan da ya mun irin naushi. Wallahi in ga
Ai ba a kokawa da irin su mai gida, sai su sarauta ka a iska.
Rabon da in ga taurari, rabon da in ga taurari a kaina. Wayyo Allah na.
Dan Dolo. Lale da ganin ka na yi murna, na yi farin ciki.
Kan da layi, na kwana.
Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
To sauri kake ne na godi?
Na?
Saurin me kake haka na goda am?
A'a. Kin san matsalar mu kurɗa kurɗa.
To ai ya kamata ka tsaya, dama neman ka nake hajaran majaran a garin nan saboda ina so in ganka in maka jajen abin da ya faru. Na gode, Allah fa ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kare bayansa, Allah ya yaye kowa matsalar da take damunsa. Ban fa ji daɗin wannan labari ba na gode.
To na me?
Kamar ya na me na gode, ni irin mu ake ɓoyewa al'amari a cikin gari? Kai ma ka san ba zai ɓoye ba ai. Magana ta yi tar a gari, kowa ya santa.
Haka ne.
Wallahi Allah ya kiyaye.
Kandala, tunda da yanzu maganan nan kike so, kamar ke yanzu 'yar kasuwa. Ko? Ba 'yar kasuwa ce. To shi arziki karaya in ta zo na arziki za ta iya taɓa kowa. A matsayin ki na dillaliya mai sai da wannan kaya. To idan kuɗi suka ga dama wata ran sai su karyo miki a bi ki bashi. To irin wannan matsalar ba babu inda babu ita.
Ai na gode, kana faɗa ji ne hankali na tashi dan ka tuna mun baya. Akwai shekarar da a garin nan kuɗin mutane suka narke a kaina da ne fit na fice, sai da na shekara guda ba wanda ya ga kalar sawuna a garin nan.
Shi yasa da aka gaya min naka ma gaba ɗaya duniya ta rincaɓe min hankali na ya tashi. Ka san mai ƙaunar ka shi yake damuwa da abin da ya
To ni ba za su ba zan bagari ba.
Gaskiya ne.
Ba zan bagari ba, ni nawa kaya ne kuma suna tafa suna hanya.
Allah sarki.
Sai zai kawo bagari.
To Allah ya kawo su lafiya.
Ke dai kawai lamari in ya kama shi kenan.
Na gode.
Ina ji. Inda da yiwuwa. A rayuwar nan da kike ganin muna tare da ke ni da ke haka Duk za mu iya taimakon junanmu.
ne. To ai shi isa dama nake neman kan tunda ka gani ina dan jujjuya yan kuɗaɗen nan.
Haka ne.
Shine nace in ji in kuɗin ba su sha kaina ba sai a yi abin da za a yi kawai a baka ka je ka warware. Ai ba za ka so a ce naka yana cikin masifa ba.
Hajiya, in kuɗin nan suka sha kanki ai an samu matsala.
To gaskiya kam.
Wato kuɗin da yiwuwa da zan samu 100,000.
100,000?
Ai kin fi ƙarfinta.
A na goda abin naka mai girma ne. To yanzu ni dai sai dai in ce maka Allah ya warware. 100,000. Garin su ba a nan kusa ike ba. To sai an jima fa, Allah ya kiyaye. Allah ya rufe asiri, Allah ya warware. Ta ce karan mahaukata ne yake gani. Ai 100,000. Sai an jima na godi.
Allah ka raba mu da shaidan ɗin da yake cikin mutane. Sai da na tona miki asiri. Da yake ke ba za a yi abin arziki da ke ba. To ni ma in ban da mahaukaci ne ma me na gaya mata ma wannan matsaloli. Ado ne suna sun san ne dan uwan waye da nake a ranki ba da Allah.
To ai jikin naka ma gashi da sauƙi. Shi dan marka da ya je ba mu tsoro ya ce abin naka ya zama tashin hankali duk ka ƙare.
Wallahi haka ne. Na waye gari kawai sai amai da gudawa. Jiki gaba ɗaya ya tafke. Gaba ɗaya motsi ma da ƙyar.
Ka san fa haka amai da gudawa yake. Nan da nan zai lalata mutum. Amma mun gode Allah ma gashi nan mun same shi da sauƙi abin.
Ai ni Malam Mustapha, wannan lamarin cutar amai da gudawa abin ɗaure mun kai yake.
Gaskiya.
Kusan daga gashi duk gidaje dai an gama gina musu masanna. Gagari an tsaftace shi.
Gaskiya.
Amma har yanzu amai da gudawan nan bai rabu da mu ba. Sai mace mace ake ƙara yi.
Gaskiya.
Maganan ka abin dubawa ne. Ya kamata mu rubuta rahoto mu tura shi can hukumar lafiya.
Gaskiya ne wannan.
Akan wannan abu gaskiya.
Sannu. Sannu malam. Sannu. Allah ya ƙara lafiya. Sannu fa.
Yaya, ya kika ga
Wuri ya yi kyau.
Da kyau.
An samu ci gaba ko sosai.
Madalla.
Kuma masu washcom kun aiki sosai ma.
Wannan ma mai amai da gudawa mun je mun duba shi. Sauki ya samu sosai.
To, mun gode Mun gode Allah.
Wallahi ai mun gode Allah. Warai da gaske.
Ai kamar ma gefe na ɗin nan, wannan gidaje guda tara nan. Ai gaba ɗaya an gama, saura mutum ɗaya wanda yake can baya. Shi ma ya ce an jima za a
Gidan su Lawali kenan.
Ok, to da kyau. To da kyau.
Alhamdulillah, ai lamari ya yi kyau. Eh, yanzu sai mu je kasuwa. Wannan guda huɗu da ake gina ban ɗaki ɗin, wanda muke tunanin ma in baƙi sun shigo kin ga ba za su ratsa mana cikin daji su zuba mana bala'i ba. Mai ƙarshen ta su ringa ɗan biyan wani abu suna shiga. In muka duba daga nan sai mai gurin mai gari shi kuma mu ƙara zance. Eh, bismillah. Ko iska ka shaƙa za ta.
Kai. Kai na godi.
Na?
Wallahi ka kiyaye ni.
To.
Wannan hauka ne wani haka.
Shikenan a ce duk gari kowa ya ɗau saiti, kowa ya ɗauki abin da ya kamata ya, amma kai kaɗai ka riƙe ka tarki ka wanda me ke damun ka ne wai kai?
A to ranka ya daɗe, gaba ɗaya maganan nan duk gaba ɗayan ku fa na fi ku gaskiya. Wannan kashi da muka zo muka tare kakanninmu suna yi a bayan gari. Mu mun fahimci cewa ingantaccen taki suke samu da wannan kashin da suke. Kuma mu sai mu ƙi bin gado.
Abin da kace kenan? Nace abin da kace kenan? To tunda wannan matakin shi ne abin da ka ɗauka, to zaka gamu da ni, ina gaya maka. Idan baka kula ba zaka gamu da ni, ina gaya ma.
Ranka ya daɗe, ba hayan nan fa daga ni sai iyalina. Amma mu ne za mu ɓata gari, kuma a gona ta muke zuwa mai ba hayan nan fa, ba a gona wani ba.
Kai, kai, kai na godi. Kar ka mun shashanci kaji? Kar ka mun shashanci na gaya maka. Da kai sai iyalin naka ku kaɗai ku ne za ku iya yin abin da zai wadatar da gari gaba ɗaya saboda hauka ake yi?
A'a to, ranka ya daɗe, ai gwada za a yi. Ta iya yiwa hakan ta kasance. Ko?
To shikenan. To ko za a gwada a kurkuku. Eh, domin zan tura ka binni a rufe min kai a kurkuku in ya so in ga lalata.
A kurkuku? Eh. A'a, to ranka ya daɗe. Kuma kurkuku ai makaranta ce, ni in dai za a bar ni a kurkuku in je in abina a bayan gari, in dawo in shiga kurkuku a rufe. Ban da matsala kowa.
Saboda wato hauka ake yi ko? Wa alaikum salam. Ha, ga malima, ga malaman abin nan lafiya sun zo. Sannu ku da zuwa, kai ku tashi ku ba su. Ku ba su.
Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Bismillah, bismillah. Sannu ku da zuwa. Bismillah, lale marhaban. Eh, lale, lale.
Sannu ku da zuwa.
Sannun ku dai. A hada mata kuma, sannun ku dai. Lale, lale.
Sannun ku da zuwa.
Malima, ka gani dai. Kware kuwa.
Malama, sannu da zuwa.
Na gudu. A a a a. Hajiya Wula. Manyan mata, dama tare kuke. To shi wancan ɗin ya? Eh, na ga ana miƙa wata doguwar takarda a zaure, na ɗauka ko fiyu ne can. Eh, wallahi.
Kai, kai. Me haka kuma?
Allah baka haƙuri ranka ya daɗe. Ai ka san ta hannun kuma da zuwa.
To Malama Amina, yaya? Ya kuka gani?
To, wallahi gari ta yi kyau.
Gari ya yi kyau, amma kasuwan kemis ya mutu. Mutane sun daina zuwa. Ba mu gani mutane.
A'a. Kai, Obinna, haba.
Allah ya kara lafiya.
Mun ga ko'ina ya yi haske sosai.
Yawwa.
Ba kamar da da kashi ko'ina ba. Mun ji daɗi sosai. Kuma an kawo mana rahoto a office wai kun yi ƙoƙari, kun yi WASHCO ma suna ta aikin su. Kuma kuna ba da goyon baya. Amma da ya burge mu shine na masayin da kuka gina a wajen kasuwa ɗin nan. Wallahi har guda huɗu wallahi. Kun yi ƙoƙari sosai. Mun gode sosai.
Ai komai alhamdulillah. Ai nan da 'yan makonni 3 ma abin da muka kashe a wannan gurin ai zai dawo.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Har kun fara karɓan kuɗin ne?
Eh to, ai ka san da yake akwai baƙi da suke ɗan shishigowa. Ba ka bar mutane ba tare, tun da kowa dai gida mun sa sanyi, to ya kamata a ce baƙi ma in suka shigo ba za su je su narka mana abin da muka guda daga jama'a gari ba.
Haka.
To shi yasa muke tunanin cewar a fara ainihin karɓar wani abu. Don ran nan ma akwai wani mai laspika, mai tallan magani, yana taɓaɓatu. Can muka ji shiru, ba mu ji laspika ba. Na ce ɗan Marka, ɗan duba mana mai laspika nan, me ya faru ne? Sai ya hango shi yana ta zube wannan aiki a cikin gona. A ƙarshe sai da muka ci shi tare 1,100.
Haka nan na, awo. Ai da bulalan mu muka yawo. Idan baka biya ba, an ka ga tsumagiya, wannan kuɗi kaka bayarwa. Awo.
Wato, Huwaila ta zo mana da rahoto na cewar an sami labari na amai da gudawa a gidan mahauta.
To, ai dazu da muka meeting, Huwaira ta gaya mana wai har yanzu akwai gudawa da amai a garinmu ɗin nan. Ya nuna wai akwai inda muna ta samu cuta nan ba mu sani ba. Kuma kowa suna da masayi, ko ba haka ba? To me ya kawo wannan kuma?
To ai kamar yadda kika sani, babu wani gida da ba mu zagaya da ke ba, wanda ba ma masan ba ma, abin wanke hannu duka kowane gurin tsugunawa akwai. Da amin garin nan dai din ya wuce gidan wannan mutumin, babu wani gida da babu wannan al'amari.
To, ya yi kyau, amma ku duba ta wajen shan ruwanku, ya ne yake? Ko akwai wata masayi a ciki wanda suna samu?
In dai ruwa ne, to gaskiya mu ma muna shan ruwa mara kyau. Saboda Wannan ruwan da yake wurin gangaren Shitu, ruwan muke ɗiba mu sha. Kuma su har yanzu ba su karɓi wannan tsarin ba. Saboda haka har yanzu suna kashin su.
Kai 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 kai, hura wallafar uban nan kai, wai kina nufin cewa yau gan kashin gangaren Malam Shitu shi ka zo mana cikin gwalalo muna sha?
Kwarai kuwa.
Kai kai, wallahi ba a zama lafiya, wallahi ba za mu gyara jikinmu, mu gyara kayanmu, mu gyara karkararmu, wallahi mu zo mu dinga ɗiban cuta wallahi a gangaren Mallam Shitu ba.
Oga, mu ɗibi makamai kawai mu je mu far musu.
Shi kenan ta kuza wallahi.
Kai, haba, ba na son shashinci. Ba na son shashinci, kada ƙarjin wannan maganar. Waye wannan kuma?
A kai, ina za ka? Ina za ka?
Sunana Nura Rosi. Na zo neman na godi ne.
Na godi?
Eh, na godi.
Amma dai lafiya lafiya dai ko?
Lafiya kalau ruwan ke daɗe. Wata yar alƙalla ce muka ɗanyi da shi. To shine nake so mu warware ta domin an haɗo da wasu mutane ne. Sun na ci ɗan su ɗan jira a mota ne.
To. Ba shi na godin ai yanzu nan ko?
Ya balla nan a guje.
To lafiya dai ko?
Lafiya kalau. Tun da an ce ya fella da gudu, to zan ba da sako a gaya masa. Da Allah a gaya masa cewa ya daina gudu domin ba zai tsere wa Nura Rosi ba. Idan ya sake ya faɗo hannun Nura Rosi, to zai iya zama ya yi layar zana tamkar yadda nake sa wasu su yi layar zana. Wannan shine saƙon da nake so a gaya masa. Na bar ku lafiya.
Ai da ka zauna gidan mai gari zai zo.
Zai zana shi kenan.
Ya zauna gidana na layar zana.
To ƙaramin yaro ne za a sa laya
inda ya je ai zai dawo wajenka.
A'a.
Lahira ta aika tafiya.
Ina zuwa to lahira kuma a nan gurin kai kuma ka sai zauna gidan mai gari.
To ya ce zai sa laya zai zane shi kana ce.
Su a mutanen?
Eh, a to.
Yo na san su? Ha, liman. Ko a kai su gidanka?
A'a, ha ba ya kai. Ai mu sai addu'a.
To.
Na crazy man.
To yanzu Malama Amina, maganar ƙara mana rijiyar burtsatse tana nan, za a sake ƙara mana kamar yadda aka yi wannan na baya kuma?
Kwarai kuwa, amma ka san lamarin gwamnati duk sai an ba a hankali, zai iya ɗaukar lokaci. Amma yanzu mu fuskanci amai da gudawa nan da ya barke a gidan mahauta kafin mu zo mu ce za mu yi magana akan rijiyar burtsatse. Ina ganin abin da ya kamata kenan.
To kawo kullum abin da muke faɗa kenan. Me amfanin irin wannan abu? Mun tursasa mutane sun yi abu. Kuma yanzu gashi an zo ana magana wani amai da gudawa. Kaga kenan ba shi da amfani ma irin wannan abu. Mu kenan a garin nan ba za a bari mu huta ba.
Amma ai ina ganin korafi ma na maganar cututtuka ai yanzu ya ragu.
Kwarai da gaske.
Kuma a ce tsaftace gari babba irin wannan a kankanin lokaci haka ai ba ƙaramin ƙoƙari aka yi ba.
Gaskiya ne.
Ranka dai ina ganin cewar tunda dai ba mu da yadda za mu yi mu amfani ruwa sai wanda yake a haɗe da mu da shi gangaren shi tuɗin. To gwanda mu je a zauna da mutanen nan domin mu kawo mafita ta ya kuma za a kawo ƙarshen wannan al'amari.
Shi yasa na ce oga, mu je mu farwa mutanen nan, in suka ji matsa ko suka ji duka dan za su canja.
Kai Tunkuza, ka kiyaye ni. Malam Mustapha, ai dole ne kuma sai dai a nemi wata mafita.
Domin dai kowa ya san irin kuma abin da ke tsakanin mu da gangaren shi.
To ai ranka ya daɗe, ko ma mai ke tsakani, ba wata mafita da ta wuce wannan mafitar. Dole ne a je a zauna da mutanen nan, domin in dai har za su yi kashi zai shiga ruwa, to ba zai sa hana ya gangaro mana mu ci gaba da komawa cikin masifar da muka fita daga ciki ba. Haka dole sai an zauna da su ɗin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya haƙuri malam, ina ciki ina gyare-gyare ne wallahi, sai daga baya nake jiyo sallama.
Ba komai. Dala a gaya na goɗi, Nura Rosi ya zo yana son ganinsa.
Aiku wallahi baya nan.
Baya nan.
Baya nan.
To ba matsala. Idan ya dawo, a ce na zo ka masa ziyara, amma ban same shi ba.
To za a gaya mishi.
Amma fa zan dawo. Kar ki manta suna Nura Rosi.
Za a gaya mishi. Sai an jima.
Ɗan birni, ɗan birni, a sannu sannu dai ɗan birni.
Bani tambarin ɗan birni da kare da bare baba are. Bani tambarin ɗan birni da kare da bare baba are.
Ku bani tambaran ɗan birni da kare da bare babare. Ku bani tambaran ɗan birni da kare da bare babare.
Sai inda lafiya aka noma, in babu lafiya sharagalle.
Mu doka tamburan ɗan birni da kare da bare babare.
In har da lafiya aka noma, in babu lafiya sharagalle.
Ku bani tamburan ɗan birni da kare da bare babare.
In sarki da lafiya yake sarki, in babu lafiya ko malle.
Mu doka tamburan ɗan birni da kare da bare babare.
Sarki da lafiya yake.